يا رب صل على الذي
لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصه بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وأما في الشرع فسنة مأثورة.
Amma aure a cikin shari'ar musulunci to sunna ce wacce aka ciro daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وقد قال ابن عباس.
Haƙiƙa Ibn Abbasin ya faɗa.
أفضل هذه الأمة أكثرها نساء.
Mafificin wannan al'umma baki ɗaya shine wanda ya fi ta yawan mata.
نعم.
Sayyidina Rasulullahi Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
An yi lokacin da shugaba yana zaune da mace ɗaiɗai guda 11, ya kuma bar duniya ya bar mace tara, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
مشيرا إليه صلى الله عليه وسلم.
Yana mai nuni zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kusan Sayyidina Ali ya yi koyi da wannan sunna ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya auri mace biyu da kuma ƙwarakwarai, ina jin ƙwarakwaransa sun kai 10 ko 11.
نعم.
Amma bayan wafatin sai da tuna Fatima.
نعم. نعم.
Tsawon rayuwarta bai mata kishiya ba.
نعم.
Saboda shugaba ya hana.
نعم. وقد
Kuma waɗannan iyayen namu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato guda shida daga cikinsu Ƙuraishawa ne, ragowar huɗu kuma daga sauran ƙabilun Larabawa, sannan akwai guda ɗaya kuma daga Banu Isra'ila, wacce ita ce Sayyidatuna Safiyatu bintu Huyayyin, jikar Annabi Harunu.
نعم. وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
تناكهوا تناسلوا.
Wannan ita ce sunna.
نعم.
Ma'aikin Allah bai ce in kihu ba ma, a tanakahu, ku yi ta auratayya, ku yi ta aure-aure.
نعم.
Tanasalu kuma ku yi ta hayayyafa.
To fa inni mubahim bikum al-umama.
Saboda zan yi tunƙaho da ku ga sauran al'ummatai a ranar alƙiyama.
نعم. ونهى عن التبتل.
Lokacin da za a zo, kowane annabi ya zo da shi da rundunarsa, kowane annabi ya zo da shi da rundunarsa. Wani annabin shi shi kaɗai zai zo, tare da cewa mursalin ne, ba wanda ya ba da gaskiya da shi. Wani zai zo daga shi sai mutum ɗaya, wani zai zo daga shi sai mutum biyu, wani mutum uku, wani mutum 100, wani mutum 1000, wani 2000. To haka fa. To ai ba za a tashi ganin ƙasaita fa sai rundunar shugaban ta zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
In aka ce ga ummatu Muhammadin, to fa sarauta Allah Yana ƙasar ruwa ya yi ambaliya.
Sallallahu alaihi Kallo ya kare. La ilaha La ilaha illallah.
Haka za ka gama a biye da shugaba da kakakakakakakaka, mala'iku duk su kame baki su ce wai, Wai, sai to wannan ai duk gaba ɗayan sauran al'ummatan an tattara su, ai ba su kai ummatu Muhammadin ba.
To fa. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Gaba ɗayan al'ummatan aka tattara su daga na farko har na ƙarshe, gaba ɗayansu ɓacewa za su yi a cikinmu.
Wane mutum?
Daga wannan suna tana nan tabbatacciya, tanakahu Tanasalu fa inni mubahin bikum al'umama yawmal qiyamati.
Tanasalu. Na'am. Na'am. Wa naha an tabattuli.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi hani gaburan yanaka, gaburan aure, saboda da'awar ibada.
Na'am. Na'am.
Makaruhi ne. Ma'aikin Allah ya karhanta. A musulunci ba a san saboda ka shagala da ibada, ka shagala da taƙarrubi ga Ubangiji, ka yin aure.
Na'am.
Ai duk ibadar mai ibada ai ya biyo bayan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk tsantsenin mai tsantseni ya kwaikwayi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk zuhudin mai zuhudu ya koyi da shugaban halitta. To shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallama tare da ibadar tasa, tare da tsantsenin nasa, tare da zuhudin nasa, a al'ummar kuma ya fi kowa yawan mata. Shi Allah ya halattawa mata iyayen da yake so ya aura.
Na'am. Ma'a ma fihi min qami'i shahwati wa ghaddil basari.
Tare da abin da kuma yake cikin yin aure bayan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma raya sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan da kuma dacewa da cewa shi aure dama a kowace al'umma shine tada ta gari, ita ce cikar namiji, ita ce cikar ƴa mace, ya zama sun yi aure. To tare da duk wannan, to kuma ga kuma wannan babban al'amari da Allah ya sanya a cikin aure, wanda shine ije sha'awa.
Na'am. Wa ghaddil basari.
Da kuma taimaka wa mutum akan kame dubansa gabaran gane-gane da leƙe-leƙe da hange-hangen abin da Allah bai masa izinin ya kalla ba.
Allazaini nabbaha alaihima sallallahu alaihi wa sallama biqaulihi.
Wanda waɗannan kame sha'awar nan da kame duban nan su ne manzon Allah ya faɗakar a kansu a cikin faɗinsa inda yake cewa:
Man kana za daulin falyatazawwaj.
Duk wanda yake da ikon ya ba da sadaki a ƙudura masa aure, to ya yi auren.
Na'am. Fa innahu
Wannan shine haƙiƙar abin da shugaba ke nufi.
Na'am.
Da ƙaunin wato wanda yake da ikon ba da sadaki. Ko da ka ji wani malami ya faɗi wani abu daban, wannan ita ce fassarar hadisi. Saboda hadisi ya fassarta hadisi, dan mun ga mai zoben bakin ƙarfe ma manzon Allah ya ce zai iya ɗaura masa aure. Wanda ma ba shi da zoben na bakin ƙarfen, gashi shugaba ya ɗaura masa aure.
Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji.
Saboda yin aure shine mafi taimakawa mutum a cikin kamewa ga dubansa zuwa abin da Allah bai halatta masa ba.
Na'am.
Da kuma shine kuma mafi taimakawa mutum a cikin katangance kansa daga ya auka cikin dokokin Ubangiji ya ƙetara su.
Hatta lam yarahu ulama mimma yaqdahu fi zuhdi.
Har dai malaman musulunci ba sa ganin cewa aure yana daga abin da yake suka a cikin zuhudu. Ta yaya zai suka a cikin zuhudu? Ga shugaban zahidan ya fi kowa aure, sayyidina Rasulullahi.
Na'am. Qala Sahal ibn Abdullah.
Shehu Salu dan Abdullahi Tustari ya faɗa:
Qad hubbibna ila sayyidil mursalina.
Haƙiƙa su mata an ƙaunatar da su zuwa shugaban manzanni.
Fa kaifa yuzhadu fihinna?
Ta yaya wani mai zuhudu da da'awar zuhudu zai ce zai zuhudu a cikin yin aure, ya ce ba zai auri mata ba?
Wa nahu ibn Uyaynata.
An ruwaito irin wannan ga Mallam Sufyan dan Uyaynatu.
Faqad kana zuhadu sahabati radiyallahu anhum kathiri zawjati was-sarari.
Haƙiƙa mafiya zuhudin nan na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tare da zuhudin nasu sun kasance kuma masu yawan mata, masu yawan ƙwaraƙwarai,
Kasirin nikahi.
Masu kuma yawan saduwa da iyalinsu.
Wa hukiya fi dhalika an Ali wal Hasani wa Ibn Umar wa ghayrihim.
Ummatu Muhammadin dai duk ana jin wannan ita ce tarbiyyar musulunci.
To.
Wannan ita ce koyarwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba taƙaice aure da takure shi da tsuke hanyoyin yin aure ba. Ma'aikin Allah so yake a buɗe hanyar yin auren, a sauƙaƙa yin auren.
Allah.
Haka Allah yake so.
Allah.
Saboda Allah so yake bayansa su ta yin auren.
Allahu akbar. Wa hukiya fi dhalika an Ali wal Hasan wa Ibn Umar wa ghayrihim ghayru na'am.
An hakaito a cikin wannan wato lamari na yawaita aure tun daga kan matan aure har zuwa kan ƙwaraƙware, an hakaito abu tabbatacce ingantacce ga Sayyidina Ali, shine kamar da na hakaitar muku.
Na'am.
Haka na arwaito ga Sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Ali.
Wa Ibn Umar.
Dan shi Sayyidina Al-Hasan ma wato abin da wani tarihin yake faɗa cewa shi yana da yawan saki, yana yawan aure, yana yawan ya aura kuma yana yawan saki.
Har sai da Sayyidina Ali da ya ga abin ya yi yawa, aka ce Sayyidina Ali ya tattara wakilan ƙabilun Laraba, ya ce to daga yau sai yau, ya ce kar su sake aura masa tunda baya riƙewa. Su kuma suka ba Sayyidina Ali amsa, suka ce su kuma koyaushe ya zo neman ‘ya'yansu za su ba shi.
Ya Allah.
Suka ce ko zai sakin su kuma sai sun aura masa. Shi ya yi aiki da nasa matsayin, su ma suka yi aiki da nasu matsayin.
Suna da mafitar abin yake.
Bashariya bashariya ce.
Wane?
Kuma bayan bashariyar, wataƙila da za a bibiyi kowace ba zai zama bisa son rai aka yi hakan ba, sai an samu uzuri cikakke. Kuma wataƙila abin da ya sa ba a hakaito mana uzuran ba, ko na ce ni dai ban yi tsinkaye a kai ba, a shahara su har yadda ni da nake da ƙarancin leƙe-leƙe ban iya leƙowa ba, wato saboda irin halin nasu suturtawa ba zai yaɗa sirrin abokan zaman nasa ba, bare uzurinsa ya fito ƙarara a dinga jin e aiko lallai gara da aka yi haka. To wallahu alamu.
Allah. Allah ah.
Amin.
Wa hukiya ghayru shay'in.
An hakaito abin da ba guda ba, ba biyu ba, ba uku ba ga waɗannan manya-manyan sahabban.
Na'am. Na'am. Wa qad kariha ghayru wahidin an yalqa Allah azban.
Wani ɗaya ba ɗaya ba daga manya-manyan magabata na wannan al'umma sun ƙyamaci su gamu da Ubangiji tabaraka ta'ala ba a halin suna da aure ba.
Na'am.
Sun ƙyamaci a ce Allah ya kira su suna a matsayin gwagware.
Fa in qila kayfa.
Ina jin dai Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin yana daga ciki.
Na'am.
Aka ce a wani ɗa'uni da ya sauka a Madina, Sayyidina Ibn Mas'udin sai da matansa guda biyu suka rasu, dukkan suka rasu. Shi ma kuma ɗa'unin ya zo cin masa, amma yana cikin wannan annobar ya dinga cewa da su, ku aurar da ni, ku aurar da ni. Suka ce a'a, suka ce ba ka ganin halin da kake ciki? Ya ce ai saboda halin da nake cikin na ce ku aurar da ni, saboda ai ba na so in game da Allah ina goro.
Fa in qila kayfa yakunu an-nikahu kasratuhu min al-fada'ili.
To in aka ce ta yaya yin aure da kuma yawaita auren zai iya kasancewa daga fifikai?
Wa hadha Yahya ibn Zakariya alayhi salam.
Ga wannan annabi Yahaya kenan, ɗan annabi Zakariya'u alaihi wassalatu wassalam.
Qad asna Allah ta'ala alayhi annahu kana hasura.
Ubangiji maɗaukaki ya yi kirari gare shi da cewa shi annabi Yahaya annabi ne kuma bawa ne mai girma a wajensa, hasuri, wato wanda bai taɓa kusantar mata ba, saboda Ubangiji ya ɗauke masa sha'awa baki ɗaya, Ubangiji bai jarrabe shi da sha'awa ba.
Na'am. Na'am. Fa kayfa yusni Allahu alayhi bil ajzi amma ta'udduhu fadilatan.
To ta yaya Ubangiji zai kirari gare shi da abin da wato
Na'am. Amma ta'udduhu fadilatan.
da gajiyawa ga barin abin da kai kake jeranto shi akan cewa wato fifiko ne.
To.
Wannan masu wannan tambayar su ne za a yi wa wannan gula.
To.
Ai ba yaban annabi Yahaya aka yi da gajiyawarsa gabaran abin da alƙali yake ƙidan yashi a cikin cewa shine cikar namiji, shine cikar mutuncinsa da kuma dattakunsa, shine kamalar namiji. Aure. Ai su za mu gaya wa haka. Ai da ayar tana nufin cewa sayyidina Zakariya'u, sayyidina Yahaya, wato ya gajiya ne gabaran yin auren saboda rashin lafiya.
Na'am.
To ai a al'adar duk al'ummar ɗan adam, daga farkon ɗan adam har zuwa yau, ai rashin lafiyar da zai zama ɗa namiji ba zai iya aure ba, ai wannan ba abin a yaba masa ba ne, ai illa ce, tawaya ce. Don haka da abin da suke zaton shi Allah yake nufi, ai Allah ba zai sawo shi a layin yabo ba, saboda ai a wajen dukkanin jinsin bil'adama wannan rashin lafiyar ba abin yaban ɗan adam ce da ita ba, ba a yaban namiji da wannan. Da lafiya ake yaban namiji, amma ba da rashin lafiya ba.
Haka wannan ya tabbatar cewa ashe abin da suka yi wahami ba shine abin da ayat take nufi ba. Sai na Yahaya ba aya tana nufi da aka kira shi hasuri ba ana nufin cewa ba shi da lafiya ba. Abin da ake nufi cewa an ɗauke masa sha'awar ne baki ɗaya, amma lafiyar saras, amma ba shi da buƙatar, saboda an mayar da shi kamar mala'ika, ba a jefa masa sha'awa ba.
وهذا
Wannan shine kirarin da Allah ya masa, yana cewa wato hasuri, wato wanda muka tsare shi gaburan sha'awa shine hasuri, wanda muka tsare shi ta ko'ina wato masuri kenan, wanda muka tsare shi gaburan sha'auce sha'auce, baya sha'awar kowa, baya marmarin kowa, baya kwaɗayin kowa, baya begen kowa, baya ƙaunar kowa sai Allah. Ya shagala ya dulmiye a cikin ƙaunar Allah gaburan wace ce wata mace kuma. Ya riga ya yi gadi-gadi a cikin begen Allah, garɗin Allah da zaƙin Allah ya riga ya game shi. Naka ya zai kuma wai wani kuci ku ba mu wani gutsuri tsoma.
وهذا عيسى بن مريم عليه السلام تبتل من النساء.
To kuma har wa yau masu irin wannan wahami za su iya sukan mu da cewa to ai kuma har wa yau bayan annabi hayan ma ga kuma annabi Isa dan sai da tuna Maryamu, shi ma ai yaya naka gabaran mata.
ولو كان كما قررته لنكح.
Ai da yanda lamarin da yanda ka faɗa da haka yake, ai da annabi Isa irin yanda yake da girma a wajen Allah, annabi manzo ulul azmi, kuma kalimatullahi ruhullahi Almasihu, ai da yayi aure. Da haka ashe rashin yin auren annabi Isa, ashe wannan yana suka akan cewa yin aure shine ta da mafificiya. An ji masu irin wannan wahami.
نعم. فاعلم أن
To ga amsa nan.
نعم.
To ka sani
أن ثناء الله تعالى على يحيى بأنه حصور.
Cewa kirarin Ubangiji tabaraka ta'ala ga sayyidina Yahaya da cewa shi bawa ne wanda Allah ya tsare shi gabaran sha'awa.
نعم، ليس كما قال بعضهم إنه كان هيوبا.
Ba irin yanda wasu masu taɓargazar fassara suke faɗa ba ne cewa annabi Yahaya wato rago ne, ba haka ba ne. Allah ya tsare shi, Allah ya kiyashe shi. Annabawa duk wani abu na tawaya a sifar ɗan adam Allah baya jarraba annabawa da ita. Duk abin da za a iya aibata su da shi, ko da a fagen ‘yan adantaka ne kuwa, a kalle su da sun tawaya ta wannan ɓangaren, Ubangiji baya jarrabar annabawansa da shi.
نعم، أو لا ذكر له.
Eh, bare ma masu taɓargazar sosai masu cewa ma ba a halittar masa wannan gabar ba.
بل قد أنكر هذا حذاق المفسرين.
Haziƙan malaman tafsiri duk sun angeje wannan ruɓaɓɓiyar magana.
ونقاد العلماء.
Haka na malamai tabbatattu masu tankaɗe da rairaya a cikin ilimi.
وقالوا هذه نقيصة وعيب.
Suka ce wannan ai tawaya ce kuma aibi ne a haƙƙin annabi Yahaya, inda zai inganta a ce ya sifantu da haka.
ولا يليق بالأنبياء عليهم السلام.
Irin wannan tawaya da wannan aibi kuwa bai kamaci matsayin annaba ba alaihimus salatu wassalam.
وإنما
Ai annaba a bisa cikar halitta ta ɗan adam Allah yake halittar su. Ai ba ma wai ƙarfafa ƙarfafan da Allah yake halittar musu ba, a ƙirar ma da Allah yake musu, duk wata maƙarfafa ta su ta fita kowa. Yanzu a ƙarfin dantse, annaba kowane annabi ya fi mutanensa ƙarfi.
لا إله إلا الله.
A wajen kyan ƙira, kyan fuska, kowane annabi da Allah yake aikowa kyawawa ne, sun fi mutanensu kyau.
الله أكبر.
Hatta muryar nan, a murya duk annabin da Allah ya aiko shi, Ubangiji yana ba su daɗin murya da garɗin murya wacce ta fita dukkanin mutanensu.
Wane mutum?
To haka hatta a ƙarfinsu na kasancewarsu ‘ya'ya maza duk sun fi al'umma su ƙarfi.
الله أكبر.
A komai nasu Allah cika samu su shi yake. Amin.
وإنما معناه أنه معصوم من الذنوب.
Amin.
To kaji wata fuskar ma ma'anar hasuri, wato shine abin karewa gaburan zunubai.
Na'am.
Wato wa hasuran da Allah yake faɗa kuma mun yi masa gatan mun tsare shi gaburan saba mana.
Na'am.
Ba mu wato mun lamunce Annabi Yahaya ba zai iya saba wa Allah ba. Allah ya bashi isma.
Ay la yatiha.
Ba zai iya aikata abin da yake na sako ba.
Ka annahu husira anha.
Kai ka ce an tsare shi ne, an kulle shi, don haka an hana shi ya cimma abin da yake na saba wa Allah din.
Wa qila mani'an nafsahu min ash-shahawati.
An ce kuma ma'anar hasuran, wato Ubangiji yana nufin cewa shi Annabi Yahaya mai tsare kansa ne gaburan sha'awace sha'awace. Ba wai asalin halittar ne ba a halicce shi da sha'awar ba, a'a, amma ya yi mujahada da ransa, ya yaƙi kansa, ya fi ƙarfin sha'awar tasa.
Wa qila laysat lahu shahwatun fin nisa'i.
An ce kuma asalin ma tun a halittarsa ma da Allah halicce shi sam kamar mala'iku Allah ya shi, Allah bai sa masa sha'awa ba.
Na'am.
Tare da cewa a ƙirar halittarsa da Allah halicce shi ya ƙera shi cikakken namiji, amma kuma an zare masa sha'awa.
Faqad bana laka min hadha.
To haƙiƙa ya bayyana gare ka daga wannan bayanai
anna adama al-qudrati ala an-nikahi naqsun.
Cewa rashin iko a bisa aure ta waya ce, ba abin da za a yi kirari ga mutum ne ba.
Wa innamal fadlu fi kauniha mawjudatan.
Fifiko yana tabbata ne a cikin kasancewar wato shi ikon bisa yin auren ya zama an bawa bawa shi.
Summa qam'uha.
Sannan kuma ya zama kuma an bawa wannan bawan ƙarfin ije wannan wato sha'awar wannan ikon da aka bashi na yin auren.
Imma bi mujahadatin.
Ko dai ta kan wato mujahada, ƙoƙarin yaƙi da ransa.
Na'am. Ka Isa alaihi salamu.
Kamar da Annabi Isa yi haka.
Aw bi kifayatin min Allah ta'ala ka Yahaya alaihi salam.
Ko ya zama da isarwa ne daga Ubangiji tabaraka ta'ala, Allah ne ya isar masa, ya shafe masa sha'awar, kamar yadda Allah ya wa Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam.
Na'am. Fadilatun za'idatun.
Wato banu Isra'ila lallai Allah ya la'ance su. Kaga annabawan nan guda uku duka ta san musu suka yi, suka kashe biyu, ɗayan kuma Allah ya ɗauki abinsa. Kaga Annabi Zakariya'u kashe shi suka yi, Annabi Yahaya kashe shi suka yi, Annabi Isan shi ma sun rarumo shi, suna neman su dadime shi, Ubangiji ya musu ɓaddabani, shi wanda zai kai su wajen san aka juyar da kamannin suka kashe ɗan jagoran nasu, shi kuma Allah ya ɗaukake shi zuwa sama. Amma Annabi Zakariya da suka dirfafo shi ya fice yana neman kuɓuta da ransa, ya ci karo da wata bishiya, sai ta ce, ta yi masa ta yi ta ce, taho ya annabin Allah, taho in kare ka. Sai ta rabe biyu, sai ya shiga ciki, sai ta rufe shi. Rufe wannan da za ta yi, ashe Iblis yana gefe, la'ananne, tsinanne. Sai ya kamo gefen rigar Annabi Zakariya'u, sai ya zama sai ta rufe gaba alin rigar Annabi Zakariya'u a waje ana gani. Naka suka zo da suna zuwa daidai inda bishiyar take, sai suka ga rigarsa a ciki, suka ce to yana ciki. Naka sai suka ɗau zarto, sai suka sa suka dinga gigarawa, suna gigarawa, suka tsarge Sayyidina Zakariya yana tsakiyar wannan bishiya, suka raba shi biyu. Wasu arfan suna riƙa daga wannan cewa kishi ne na Ubangiji tabaraka ta'ala, kishi ne. Abu na farko dai tukuna, Ubangiji ai bai mance da shi ba, yana sane da shi. Ba Ubangiji ne umarce shi cewa da suka nemi su halaka shin ba a yi masa umarnin ya fita ba. Shi ne da ijtihadin kansa ya fita daga garin, amma ba umarninsa aka yi ba. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, bishiya ta yi masa tayin ta kare shi, ya amsa wannan tayin. Wace ce bishiya? Da haka sai aka ƙyale shi, to tunda bishiya ta ce za ta kare ka, kai kuma ka yarda bishiyar za ta kare ka, to ta kare ka mu gani. Hasanatul abrari sayi'atul muqarrabina. Matsayin nasu a wajensa ba kaɗan ba ne.
Naka kuma abin da zai rankwashe su akai kuma ba shi da yawa, komai kankantar abu Ubangiji yana iya yafutar su akai. Allah ka laddafa mana. Shi ko annabi Yahaya yanka shi suka yi. Wani sarki daga sarakunan Banu Isra'ila zai auri ‘yar matarsa, sai annabi Yahaya ya turje masa, ya ce masa Allah bai halatta ba, haramun ne. Juyin duniyan nan ya ce a Allah bai halatta maka wannan ba. Ita yarinyar ashe tana son ta auri sarkin, da ya zama annabi Yahaya shi ne ya tare gabaran wannan muradin nata, sai ta sa aka kashe shi, sa aka yanka shi. Ta zuga shi sarkin, ta yi masa famfo, ta yi masa famfo, ya sa aka yanka annabi Yahaya. Da suka yanka shi kuma jininsa ya yi ta kwarara, Ubangiji ya ƙi tsayar da jinin, ya yi ta kwarara, ya yi ta kwarara, ya yi ta kwarara. Jinin annabi Yahaya bai daina kwaranya ba sai da Allah ya turo wani gawurtaccen sarki, sarkin Iraq, Buktunassar, ya zo ya yi fata-fata da Banu Isra'ila, sai da ya layya da mutum 70,000 a cikinsu. Ubangiji ya ɗau fansar jinin annabi Yahaya da ran Banu Isra'ila mutum 70,000. A sannan ne wato ya zama Ubangiji ya ɗauka, ya izinaci cewa an ɗau fansar annabi Yahaya. Daga nan jinin annabi Yahaya ya daina ɓuɓɓuga. Shi suke cewa amin, mu musulmi muke kiransa Yahaya kamar da Allah ya kira shi a cikin Alƙur'ani. Su kuma Kiristoci suna kiransa Yohanna. Inda duk kaga Yohanna a tarihi ko a littattafan Kirista, to annabi Yahaya kenan. Suna masa abin nan nisba da Yohanna al-Ma'amadani. Tura kuma sun da turanci John shine annabi Yahaya. Yohanna Abrananci ne, ai Abranawa ne.
Fadilatun za'idatun.
To wato shi aure fifiko ne wanda yake mai daɗuwa, mai safawa akan rashin auren. Likauniha
mushkilatun fi kasirin min al-awqat.
Saboda kasancewar auren a mafiyocin lokuta yana mai shagaltarwa da bawa gabaran mahalicci. To a yanda ya zama an samu bawan da Allah ya haɗa masa da auren kuma ya haɗa masa da kuma wato lazimtar Ubangiji tabaraka ta'ala, to kaga darajar su ba za ta zama ɗaya ba da bawan da ya yi auren kuma ya tsaya a ƙofar Ubangiji, auren bai shagaltar da shi gaban Ubangiji ba tabaraka ta'ala, da bawan da ya ji tsoron yin aure saboda kar ya shagaltar da shi gaban Ubangiji tabaraka ta'ala. To ai kaga wanda ya auren kuma auren bai shagaltar da shi ba, ya safa akan wanda bai auren ba.
Gaskiya.
Shine gaba da wanda bai auren ba.
Na'am.
Amsar da Shehu Abdulkadir ya bayar kenan a lokacin da aka zo ana jidali, shine yafi daraja, yafi ɗaukaka a wajen Allah ko Abu Yazid al-Bastami. Ya ce musu shi shine gaba da Abu Yazid al-Bastami. Saboda me? Saboda Abu Yazid al-Bastami har ya koma ga Allah bai taɓa yin aure ba. Ya ce ni kuwa Allah ya arzuta ni da wannan sunna ta Sayyidina Rasulullahi, na yi aure, na auri mata, na haifi ‘ya'ya. Naka na fifici Abu Yazid da wannan. Abu Yazid saboda ya shagala da Ubangiji bai yi aure ba. Shehu Abdul Qadir bai shagala da gaban Ubangijin ba, amma ya yi auren. To don haka waye gaba? Kaga shi ne a gaba. Amin. Amin.
Hattatan ila dunya.
Me sarmanyowa ce da mutum zuwa ga duniya a al'ada.
Na'am.
In bai yi da gaske ba.
ثم هي في حق من أقدر عليها وملكها وقام بالواجب فيها ولم تشغله عن ربه درجة علياء.
Sannan kuma ita aure ko sha'awa a haƙƙin wanda Allah ya bashi iko, ya bashi galaba akan sha'awar tasa, Allah ya mallaka masa kansa, ya tsaya da irin wajibin da Allah ke nema ya tsaya da shi a cikin auren. Sannan kuma lam tashghalhu an rabbihi, wannan ɗawainiya ta aure bata shagaltar da shi gabaran mahaliccinsa ba, to darajatun Daraja ce maɗaukakiya.
aliya'u. Na'am.
Wacce ta fi darajar bawan Allah wanda yake zahidi, bawan Allah wanda yake tare da zuhudin ya yi aure, kuma auren bai yakushi zuhudinsa ba, auren bai yakushi wato irin gadu-gadu da ya ga mahalicci wa tabaraka ta'ala. To wannan shine gaba da wanda bai auren ba.
وهي درجة نبينا صلى الله عليه وسلم.
Wadda wannan daraja ita ce daraja annabin mu sallallahu alaihi wasallama.
الذي لم تشغله كثرتهن عن عبادة ربه.
Wanda yawan mata bai taɓa shagaltar da shugaba ba sallallahu alaihi wasallama ga barin bautar mahaliccinsa.
بل زاده ذلك عبادة.
Bari dai riƙe matan ma da ya ƙara masa ibada ya ai, saboda hatta riƙon iyali da za ka yi, zama da iyali da za ka yi, in ka kyautata niyyarka, zaman kama da iyalin kama a matsayin ibada yake. Manzo Allah yana faɗa daidai da loma da za ka ciyar da matarka sadaka ce. Duk makwarwar ruwa da iyalinka za su sha a arzikinka da albarkacinka, sai Allah ya baka wannan lada. Ga ladan ka katangance su, ga ladan ka zaunar da su, ga ladan ka ci da su, ga ladan ka sha da su, ga ladan kuma ka ba su duk raguwar haƙoƙinsu. Da haka shi ma ibada ce mai zaman kanta.
لتحصينهن وقيامه بحقوقهن.
Saboda katangance su da tsayawarsa da haƙoƙinsu da kuma yin tsorori da yake wato faɗita shi da kujiba-kujiba da yake ta ya je ta wahala yana ta abin Nana da ƙyar da su ɗungoshi, wani zubin zai samu abin da zai kawo gidan a ci. To wannan ibada ce ita kanta mai zaman kanta.
واكتسابه لهن.
Shi ne a yi tsororinsa gare su, Nemo abin da zai ci da su da shi, da abin da zai sha da su, da abin da zai tufasar da su, da abin da zai ɗau sauran ɗawainiyar rayuwarsu.
وهدايته. وهدايته إياهن.
Da kuma lada da za a bashi na shiryar da su.
بل صرح أنها ليست من حظوظ دنياه.
Bar ma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kururuta cewa ai wato zama da mata baya daga hazzin rayuwarsa ta duniya, shi ba hazzin rayuwarsa ta duniya ba ne.
وإن كانت من حظوظ دنيا غيره.
Eh, ko da yake sha'awa da zama da mata, zama da iyali, wato yana daga rabe-rabe ko hazzozi na duniyar wani ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
فقال عليه السلام.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
حبب إلي من دنياكم.
An ƙaunatar izuwa gare ni daga duniyar ku.
فدل أن حبه لما ذكر من النساء والطيب اللذين هما من أمر دنيا غيره.
Sai yake cewa hubbiba ilayya min dunyakum salasun: an-nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salati.
نعم. في الصلاة.
Daga irin rabonku na duniya, Ubangiji ya ƙaunatar min da mata, ya ƙaunatar min abu uku: mata da turare, kuma Ubangiji ya sanya sanyin idaniyata a cikin sallah. To a nan malamai sun kai sun komo akan lafazin wannan hadisi, musamman wannan lafazi. Hadisin ya zo da lafazai iri-iri. Akwai lafazin hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salati, ba tare da ambatan salasu ba. Akwai kuma wasu lafuzzan na daban. To a nan shi Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, kamar da faɗa cikin Al-Mawahibul Ladunniya, wato shi yayi gaba gaɗin an gije wannan lafazi da wannan siga wacce ta zo da cewa hubbiba ilayya min dunyakum salasun: an-nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salati. Ya ce wannan lafazi ba yanda za a yi inganta daga manzon Allah, wannan salasu din ya ce ba za ta inganta daga manzon Allah ba. Don haka shi ya rinjayar da lafazzan da suka zo babu lafazin salasu, hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tibu, ko hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salati. Hujjarsa ita ce cewa In muka ce hubbiba ilayya min dunyakum thalathun an-nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salati, to mata suna daga huzuzu na duniya, turare yana daga huzuzu na duniya, amma bayan da za a yi sallah ta zama daga huzuzu na duniya. Sallah ba al'amari ne duniyawi ba, al'amari ne rabbani ilahi, wanda ya fi ƙarfin asfanta da cewa shi duniyawi ne. Amma mata duniyawiyai ne, turare duniyawiyi ne, amma ba ta yadda za a yi sallah ta iya kasancewa duniyawiyya. Ita ce hujjarsa. Amma alhamdulillah ba mu da buƙatar haka. Lafazi yana nan daram kuma ingantacce, hubbiba ilayya min dunyakum thalathun an-nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salati. Allah ya saka shi Ibn Hajar da alkhairi. Amma ba lallai sai mun tafi zuwa ga mazhabar tasa ba. Muna nan akan wannan lafazin da alƙali ya kawo. Hadisi ya inganta da wannan lafazi, hubbiba ilayya min dunyakum thalathun an-nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salati. Abu ne sassauƙa, shafal yake, sakayau, inda za a ware wannan matsala. Hubbiba ilayya min dunyakum, wannan min din a nan matsalar take ai. To me ma'anar min din? Ai saboda ya ɗauki min a bisa ma'anarta ta asali, wacce ita ce daga cikin ma'anonin tab'idi, don haka yake ganin in aka bar hadisi akan haka, to hadisi yana nufin ita ma sallah ba'adun ne min duniya, wanda wannan ba zai inganta ba. To amma inda gizon yake saƙa, to ai min za ta iya zuwa ba da ma'anar tab'idi ba, min za ta iya zuwa da ma'anar fi. Da haka ma'anar hadisi hubbiba ilayya min dunyakum salasun, wato hubbiba ilayya fi dunyakum salasun, an-nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salati. Da haka abin da shugaba yake nufi yana nan, an ƙawatar, an soyar, an ƙaunatar zuwa gare ni a cikin rayuwarku ta duniya abu uku. Duk a rayuwa ta duniya babu irin abu uku daga abin da aka soyar zuwa gare ni. Allah ya ƙaunatar da mata zuwa gare ni, Allah ya ƙaunatar da turare zuwa gare ni, kuma Allah ya sanya uwa uba babban abin da na fi ƙauna, abin da na fi marari, na fi murna da shi, sanyin idaniyata take ciki, shine sallah. Shikenan, ba wata matsala, babu wata rigima. Min dunyakum ɗin nan wato fi dunyakum, hubbiba ilayya fi dunyakum salasun. Saboda su abu ne tabbatacce a Arabiya, harafan jarra ba'alinsu yana wakiltar ba'ali, suna wakiltar juna. Yanzu ala sai ta wakilci fi, fi sai ta wakilci ala, min sai ta wakilci fi, fi sai ta wakilci min. Wannan abu ne sananne muɗaridi a larabci. Muɗaridi.
واستعماله لذلك ليس لدنياه بل لآخرته.
To kafin mu ci gaba, akwai lafazin hadisin da ya kamata shi ma mu tsaya mu kalle shi. Abinda shugaba yake cewa hubbiba ilayya, bai ce uhibbu min dunyakum salatan ba. Sai manzo Allah ya ce hubbiba ilayya min dunyakum salasu. Wato kaga yana nuna cewa ƙaunar da yake wa mata ba ƙauna ce tasa ta ƙashin kansa ba, a'a, umarni ne na Allah gare shi, sa shi aka yi so su. Wato yana cewa ne Allah ya ce in so mata, Allah ya ce in so turare, saboda Ubangiji yana son daddaɗan ƙanshi, ko ba komai saboda bayansa da suna son daɗin ƙanshin wanda su ne mala'iku. Wato bisa umarnin Allah ne, ƙaunar tasa ba ƙauna ce bisa sha'awa, bisa jibilla, bisa gariza ba. Ƙauna ce ita kanta ƙaunar ta abudiyya ce, ita kanta ƙaunar tasa ga matan ɗa'ar Allah ce. Yana cewa Allah ne ya sa ni in so su, Allah ne ya ce in so su, don haka nake son su. Shi ne abin da yake cewa. Bambancin ya ce mana Hubbiba ilayya kenan, da kuma ya ce mana uhibbu kai tsaye. Amin, amin.
واستعماله لذلك ليس لدنياه بل لآخرته.
Aiwatarwarsa ga dukkan waɗannan abubuwa guda biyu tun daga auren har zuwa kan turaren ba saboda gararin duniyar kansa ba ne, saboda maslahar duniyar waninsa ne.
للفوائد التي ذكرناها في التزويج.
Saboda irin fa'idojin da muka ambata waɗanda suke a tabbace a auren manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama. A duk auren da manzan Allah yake, yana yin aure ne don ya taimaki waɗanda ya aura ɗin, don ya yi gata ga waɗanda ya aura ɗin. Shi ya sa ma ai mafi yawan waɗanda shugaban ya aura sallallahu Alaihi wasallama za ka ga manya ne, za ka ga kuma zawarawa ne. Kaga ba aure ne da ake yin sa a bisa sha'awa ba. Duk auren da shugaba yake yi ba bisa sha'awa ma'aikin Allah yake aure ba, aure ne wanda yake bisa wata da'a ta Ubangiji tabaraka ta'ala. Duk kowane aure na manzo Allah idan ka ɗauko shi sai ka ga akwai wata fuska ta da'ar Allah wacce a saboda ita sayyidina Rasulullahi yayi wannan auren. Dan yanzu in muka bi irin salo da sigar aurace auracen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, babu mai iya kwaikwayon sa a cikin mu, ba wanda zai irin wannan aure aure na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai magabatan mu dai sun dan dana, sun dan kamanta. A nan gidan malam na tsuguni ya kamanta irin wannan kadamin. Ya kwatanta. Shi ma aurensa irin wannan kadamin ya shi.
ولقاء الملائكة في الطيب.
To wancan a cikin aure kenan. A abin da ya shafi turare kuma, yana shafa turare ne ba saboda shi akan kansa ba, yana da wata damuwa wato ta sai ya ji ƙanshi ko sai ya yi ƙanshi, saboda maslahar abokansa na yau da gobe waɗanda ko da yaushe galiban suna tare da shi, wanda su ne mala'iku, saboda ya daɗaɗa musu, ya faranta musu. Su mala'iku suna son daddaɗan ƙanshi, suna son ƙanshi. Mala'ika baya son wari, ƙanshi yake so. Aka san shaiɗanu, su kuma shaiɗanu wari suke so, ba sa son ƙanshi. Don haka ko a babin ilimin asararu, turarurruka da ake aiki da su kala biyu ne: akwai turarurrukan da masu ƙanshi ne, akwai turarurrukan da masu wari ne. Idan tsatsuba-tsatsuban da za a yi sun shafi shaiɗanu ne, ifritai ne, to kaga ba mai ƙanshi ake sawa ba. In kuma abin ya shafi rauhanai ne, to mai ƙanshi ake sakawa.
ولأنه أيضا مما يحض على الجماع ويعين عليه.
Kuma saboda har wa yau shi turaren ta wata fuskar kuma yana daga abin da yake taimakawa a bisa nishaɗin saduwa da iyali, kuma yake ƙarfafa, yake taimako akan haka.
ويحرك أسبابه.
Yake motso sabubban kusantar iyali.
وكان حبه لهاتين الخصلتين لأجل غيره وقمع شهوته.
To don haka ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ga waɗannan tadodi guda biyu, da aure da turare, saboda waninsa ne ba saboda kansa ba.
نعم. وكان حبه الحقيقي المختص بذاته في مشاهدة جبروت مولاه.
Shi kuwa ƙaunarsa ta haƙiƙa wacce ta keɓanta da kan kansa, to ta keɓanta, ta taƙaita wato ga ganin zunzurutun kwarjinin mahaliccinsa tabaraka wa ta'ala. Yana cikin fada.
نعم.
Law kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi, ya ce lattakhastu Ababakar. Dan haka babu wani badadi ga sayyidina Rasulullahi sai mahaliccinsa, babu wani masoyi ga sayyidina Rasulullahi sai mahaliccinsa.
نعم.
Mata da ya ce an soyar da su, to ai kaga dama cewa an soyar da su, wato Allah ne ya sa shi ya so su, umarni ne na Allah cewa ya so su, don haka yake son su. Amma wanda yake son sa, shi sansa na haƙiƙa mahaliccin kurin shi yake so.
ومناجاته.
Da kuma gani da mahaliccin nasa.
ولذلك ميز بين الحبين.
Da haka shugaba ya rabe mana a cikin lafazin nasa tsakanin wannan nau'i na soyayya guda biyu, da san da nasa ne na ƙashin kansa, da kuma soyayyar da ba ta ƙashin kansa ba ce, umarni aka ba shi ya yi wannan soyayya.
Haka in yayi ta ba biyan buƙatar kansa yayi ba, wato bin umarnin mahaliccinsa yayi.
نعم.
Abin da yake nufi kenan wannan nukudar da na zaƙulo muku ita ke ishara zuwa gare ta a nan, mai yaza bainal hubbaini.
نعم.
Shi yasa bai ce uhibbu min dunyakum salasan ba, ya mayyaze, maimakon ya ce mana uhibbu min dunyakum salasan, sai ya ce hubbiba ilayya min dunyakum salasa salasu.
نعم. وفصل بين الحالين.
Ya rabe tsakanin halin guda biyu, da abin da yake nasa ne na ƙashin kansa, da kuma abin da yake ba nasa ba ne, mahaliccinsa ne umarce shi da shi.
فقال وجعلت قرة عيني في الصلاة.
Don haka kuma yake cewa wa ju'ilat qurratu ayni. To shi na alƙali ma ba inda na tafin ya tafi ba, shi abin da ya tafi zuwa gare shi, wato yanda a wajen jeran ya bambanta, da ya ce hubbiba ilayya min dunyakum salasun, ya ambaci annisa'u wa tibu, to kuma sai bai ce wassalatu ba, sai ya bambance da ya tashi ambatan sallah, wacce ita sallah ita yana ƙaunata ƙauna ta haƙiƙa, ba kamar waɗancan da turare da mata ba, ƙaunar da yake musu ba ƙauna ce ta kai tsaye ba, amma ita sallah ƙaunar da yake mata ƙauna ce ta kai tsaye, don haka sai bai haɗa su a lafazi iri guda ba. Sai wata ya wani ɗan ya kwaskwarima inda ya bambanta lafazin, sai ce hubbiba ilayya min dunyakum salasun annisa'u wa dibu, amma sai bai ce wasalatu ba. Da ya zo kan sallah sai ya sauya salo, sai ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salati, an sanya sanyin idaniyata kuma a cikin sallah.
وقد يساوى يحيى وعيسى في كفاية.
To shugaba sallallahu alaihi sallama ya daidaici Annabi Isa da Annabi Yahaya a cikin cewa shi ma Allah isar masa, wato
في كفاية فتنتهن.
An isar masa wato fitinar mata.
وزاد فضيلة بالقيام بهن.
Sannan kuma shi sayyidina Rasulullahi ya fifici Annabi Isa, ya fifici Annabi Yahaya, saboda shi ya tsaya da ɗawainiyar iyali. Su ba su iyalin ba, bare su sha rugun tsumin ɗawainiyar iyali. Shi ko ya ɗau wannan dakon, ya ɗau wannan nauyin, ya kuma tsaya da shi irin yadda Allah yake so ya tsaya.
وكان صلى الله عليه وسلم من أقدر على القوة في هذا.
Kuma wataƙila kaga kamar sayyidina Yahaya ɗin, to sayyidina Yahaya wannan ba zai zo a haƙƙinsa ba. Sayyidina Isa shine abin da zan faɗa zai inganta a kansa. To zan ce ai kamar ma'azuri ne ai. Shi sayyidina Isa ai yana ɗan shekara 40 aka ɗauke shi ya bar duniya. Eh, yana ɗan shekara 40 ya bar duniya, Annabi Isa. 40 ne ma ko 20? Aka ce in ya dawo zai sake yin 20, in an haɗa su zama 40. Ina jin abin da malaman suka faɗa kenan. Shi ya bar duniya, Allah ya ɗaga shi zuwa sama yana ɗan shekara 20. Zai kuma komo a nan ya yi shekara 20 a cikin ummatu Muhammadin. Da haka kuma Allah zai karɓe shi yana ɗan shekara 40. To kaga in ya inganta haka cewa an ɗage shi daga duniya na ɗan shekara 20, to ai babu wata hujja akan a ce Annabi Isa bai aure ba. Ai galiban 'yan shekara 20 dama ba su yi aure ba. To ai bai kai shekarun da aka adanta aka saba mafi yawan mutane suna auren ba, bare a ga zai yi ko ba zai yi ba. Da haka shi an ɗauke shi tun kafin lokacin yin auren nasa yayi ne, Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam. A'a, ba in ya dawo ba, sai a aljanna. Amaryarsa tana can aljanna tana jiransa. Tana aljanna tana jiransa. Ina jin ita ce sai da tana Asiya, ita za a aura masa. Amma ba a nan duniya ne in ya sauko zai yi auren ba. Amin, amin.
وكان صلى الله عليه وسلم ممن أقدر على القوة في هذا.
Shugaba sallallahu alaihi sallama yana daga wanda aka ba shi cikakken iko a bisa wannan.
وأعطي الكثير منه.
Aka ba shi kuma a cikin ikon da ƙarfin aka ba shi abu mai dama a babin aure.
ولهذا أبيح له من عدد الحرائر ما لم يبح لغيره.
Da aka halatta masa daga auren ‘ya'ya mata, wato waɗanda suke ‘ya'ya ba kuyangi ba, aka halatta masa al'ummar abin da sauran al'ummarsa ba a halatta masa wannan gwargwado ba.
وقد روينا عن أنس أنه
Wanda ina jin wato shi shugaba sallallahu alaihi wasallama matansa na aure a cikin wannan adadi na 11, ina zaton wato guda biyu ne suke ba ‘ya'ya ba, suke ƙwara-ƙwarai, amma ragowar duk ‘ya'ya ne, ragowar tara duk ‘ya'ya ne, ‘yantattu ne, biyu su ne ƙwara-ƙwarai a cikin matan na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙwaya biyu su ne ƙwara-ƙwarai, guda tara kuma matan aure ne na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقد روينا عن أنس أنه صلى الله عليه وسلم كان يدور على نسائه في الساعة من الليل والنهار.
Mun ruwaito ga sayyidina Anas ibn Malik, Allah ƙara yadda gare, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kewaye a bisa matansa a lokaci guda, daga wannan ɗaki in ya fito ya shiga wannan ɗaki, daga wannan ɗaki in ya fito ya shiga wannan ɗaki, ko a dare ko a rana.
نعم. وهن 11.
Wanda a lokacin da sayyidina Anas yake hakaitar da irin wannan abu da yake wakana na nishaɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, matan nan na ma'aikin Allah su 11 ne. Amma idan nishaɗi ya riski ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a rana guda, a lokaci guda, sai ya kewaye ɗakunan 11 dukkaninsu, kuma kowace in ma'aikin Allah ya shiga ya fito sai ya yi wanka.
قال أنس: وكنا نتحدث أنه أوتي قوة 30 رجلا.
Anas ya ce, mun kasance da ni da ‘yan uwana sahabbai muna zantar da kanmu cewa sayyidina Rasulullahi irin karsashinsa da irin wato da irin ƙarfin da Allah ya bashi, Allah ya bashi ƙarfin namiji sama da mutum 30 shi shi kaɗai.
خرجه النسائي وروي نحوه عن أبي رافع.
Mallan Nasa'i ne ya fito da wannan hadisi, an ruwaito irin wannan ga Abu Rafi'in.
وعن طاووس أوتي عليه السلام قوة 40 رجلا في الجماع.
An ruwaito ga mallan Dawusu Ibn Kaisan al-Yamani, tabi'i ne babba, ya karɓa daga hannun manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ku abin da yake cewa ma ba kamar da abin da su sayyidina Anas suke cewa ƙarfin mutum 30 aka ba shugaba ba, shi sayyidina Tawusu abin da yake cewa an ba ma'aikin Allah ƙarfin namiji 40.
ومثله عن صفوان بن سليم. وقالت سلمى مولاته: طاف النبي صلى الله عليه وسلم ليلة على نسائه التسع.
An kuma rawaito irin wannan cewa an ba ma'aikin Allah ƙarfin namiji 40 ga Safwanu ɗan Sulaimu. Kuma sai da tuna Salma shawushar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ta faɗa.
طاف النبي صلى الله عليه وسلم ليلة على نسائه التسع.
A wani dare shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin gewaye a bisa matansa su su tara.
وتطهر من كل واحدة قبل أن يأتي الأخرى.
Kowace in ya shiga ɗakin nata in ya fito sai ya yi wanka kafin ya shiga ɗakin ɗayar, alamar cewa an samu kusanta kenan.
وقال: هذا أطيب وأطهر.
Ma'aikin Allah ya ce yin sabunta wankan nan, maimakon ya ce duk sai ya gama kewayen sannan ya haɗe ya yi wanka guda ɗaya, manzo Allah ya ce sabunta wankan a kowace marra, ya ce wannan shi ne mafi tsarkaka, wannan shi ne mafi daɗi.
نعم.
Amin. Amanan min al'amin ya khaira alimi.
من الأهوال يا خير عالمي، بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راهمي، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.